Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Kwastoma.
Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lalle kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho.
Ka zo dan shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa anan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma
ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi, da shi, da shi.
Shi ɗin dai shi ne Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.
Kai nake ta jira ka zo mu tafi.
Mu tafi ina?
Gida mana.
Wani gida kenan?
Gidanmu.
Me ya faru zan je gidanku?
Ina so in gabatar da kai a matsayin wanda zan aura.
Ke? Riga ce ni da aka kasa a kasuwa?
Jigona.
Ko ku kayan miya ne ni da aka kasa don siyan ire-iren ki?
A'a, lu'ulu'u ne kai mai daraja, shi yasa na ɓata lokuta da dama don in tabbatar maka da haka.
Jigona, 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 jigona. Farin ciki na silariya ya kuntina, taho iyalina, ki zauna a damana. Ki san damuwar ki tana ta ƙwarai tana sani jin kuna. Habari bati in kin so ki canza sunana. Ke walwala ce mai sanya sanyi a rayina. Bugun zuciya ta koma na ce da ke jigona. Kallon ki nake nutsuwar ki na saitan tunanina. Komai na wana ki ne tunda na ce da ke jigona.
Ina kwana ya sai?
Lafiya lau.
Kamar baka gane ni ba.
Kamar ya ban gane ki ba. Me ka ki guri na kuma?
Ina so ka yafe min ka kuma yi haƙuri akan abubuwan da na yi a baya wanda suka ɓata maka rai. Wallahi na yi alƙawari ba zan sake tada maka da hankali ba.
Shikenan.
Kan baya nufin kirka zuwa gurina.
Alfarma nake nema. Ina so ne ka zama abokina, abokin nawa ma na kusa, wanda zai zamo tamkar yayana. Ka taimaka don Allah ka bani wannan damar, don Allah ya Sayyadi. Ka yi haƙuri ya Sayyadi, na fuskanci kamar na dame ka.
Kin ga, ki faɗi abin da ya kawo ki, ki bar gurin nan. Ba na so ki ci gaba da zuwa gurina. Duk abin da ya kamata na gaya miki, na gaya miki a jiya.
Na faɗa maka abin da ya kawo ni, wallahi ba da wasa nake maka ba. Da gaske nake maka, ina so ka zama abokina, abokin shawarata, ba zan baka damuwa ba. Kuma ina da tabbacin zan faranta maka.
Bayar Allah, dan Allah ki ce, ina da abubuwa da zan yi a gabana. Wannan tsayuwar ba na santa.
Ka amsa min buƙatata, na roƙe ka.
To da farko dai, kin san babu wata abota tsakanin namiji da mace. Wannan shari'a ta haramta haka, kuma ke ma kin san haka domin ko ke musulma ce.
Idan na kasance a tare da kai zan koyi abubuwa da yawa a tare da kai. Wanda ni kuma hakan kawai nake wa kwaɗayi. Kar ka hana ni wannan damar, na roƙe ka.
Ba zai yiwu ba. Ba zan iya haɗa abota da kowace ƴa mace a duniya ba. Ina da mata. Ita na sani a matsayin abokiyata kuma aminiyata. Bayar Allah, don Allah ki je. Ina so na ƙarasa ayyukana, ina da abubuwan da zan yi a gabana.
Ya Sayyadi, ka ga yau fa ban makara ba. Da wuri na zo duk saboda kai.
Kin dai zo saboda kanki, amma ba dan ni ba.
Wallahi saboda kai ne.
Ke, haba ya isa. Ni ban san me kika zo ki gaya min ba. Ya za ki riƙa zuwa kina addaba ta ne ni? Ba na son irin wannan abin da Allah. Na gaya miki abin da zan gaya miki. It's enough. Enough is enough. Mun gama magana da ke. Fita da Allah, kar ki ƙara zuwa gurina. Kar ki sake zuwa inda nake. Ki zauna a aji. Alaƙa ta da ke iya aji ne, kar ki sake zo min nan gurin. Abin yayi yawa. Jiki da Allah. Go. Tafi, tafi, tafi da Allah.
Duk abin da za mu yi, mi nazari mauna mu duba, ko laifi da muka yi wa Rabbana za mu tuba. Kyakkyawar niyya kan aiki tana sanya ci gaba. An faɗa hali jari mai kawo riba babba.
Salma, wai me kika je yi ofis ɗin malamai ne?
Na je gurinsa ne.
Waye?
Ya Sayyadi abokin faɗa na, Ayman Habib.
Menene kuma? Dan na san ke ungulu ce ba kya jewar banza.
Ke tunda abin nan ya faru tsakanina da shi, kawai na ji ina so in je in bashi haƙuri.
What? Anya ku kina cikin hayyacinki Salma? Ke ce kike furta mai kalmar haƙuri? A hayyacinki kike kuwa?
Ina cikin hayyacina Sima, na san abin da na faɗa, na kuma san abin da nake yi. To menene ma aibu dan na so mutum kamar Ayman Habib? Dan na so ya zama abokina, me laifina? Ina buƙatar sa a cikin rayuwata, al'amurana da duk wani abin da ya shafe ni. Zuciyata tana buƙatar sa.
Ban yarda da wannan maganar taki ba, kuma ban yarda kin faɗa har cikin zuciyarki ba. Sai dai in tsoro kike ji kar ki faɗi jarabawarsa.
To na rantse har cikin zuciyata nake furta wannan kalmar. Wai me yasa kuke mamaki ne?
Sanin hali irin naki, kuma ina mai baki shawara kar ki sake ki ɗaukar wa kanki wannan aikin domin ba za ki iya ba.
Zan iya.
Baki shirya ba.
Na shirya.
Amma ya karɓi tayin naki?
Bai karɓa ba, a ƙarshe ma kura ta yi a ofis ɗin.
Ai dama haka talaka yake, shegen faɗin rai da ɗaukar kai a wata tsiya. Saboda kin kai kanki, kin rage wa kanki daraja da ƙima, shi yasa yake maki wulaƙancin da ya ga dama. Shi ba kowan kowa ba.
Ya isa, kar ki ƙara furta makamancin irin haka a kansa. Na fi ki sanin dalilin da yasa na je wajensa. Ya karɓe ni, bai karɓe ni ba, ni ta shafa.
Ikon Allah. Ma ji magani.
An binne tsohuwa da ranta.
Wato Malam Aiman, wannan yarinya ina ganin ya kamata a duba buƙatarta. Domin a gaskiya ina ganin lamarinta ya fara canjawa.
Malam Bukar, don Allah mu bar maganar nan. Ya kamata a ajiye ta gefe guda.
Me yasa?
Wannan yarinyar da kake gani ƙuruciya ta fi yawa cikin lamuranta. Ta yaya in ba ƙuruciya ba? Ya ina matsayin malamin ki ina karantar da ke, ki riƙa iya samun ƙarfin gwiwa ki tsallako ki baro ɓangaren ɗalibai ki riƙa zuwa gurin malamai hankalinta kwance ba ta jin komai.
Ni fa bana kallon wannan abun a matsayin yarinta. Domin ko yarinyar nan babu abin da bata sani ba, ba yarinya bace kamar yadda kake nufi.
To idan ba yarinta ba menene haka?
Malam Aiman kenan. Ya kamata yarinyar nan a bata dama. Domin ko waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, ta zo ta rera maka.
Waƙa na zo ji? Karantar da ɗalibai na zo yi. Ba zo ta rera min waƙa ba. Ya kamata fa ku fahimci halin da ake ciki fa wannan lamarin fa ku da kanku fa kun ga irin abubuwan da suka riƙa faruwa a kwanakin nan. Kawai shikenan in kai daidai kuma ba za a zauna lafiya ba yarinya karama. Wannan in na aure da wuri ai zan haife ta. Amma ji abin da take min fa.
To shikenan. A Hausa ana cewa wai komai nisan jifa dai ƙasa zai dawo. Idan har abin da muke zato ko mu ci muke zargi ya tabbata, to mu dai rakiya ne za mu raka ka har
Har ina? Kamar ya za ku raka ni? Bata nai?
Malam Aiman kenan. To, idan kai baka buƙata, me zai hana mu a abin nan kawai?
Da Allah rufe magana na kun ji.
Mu ba sai mu kai saƙon ba, sai mu kai motion ɗin ko baka ba ne? Inda kai baka buƙata mu ai kaga no daidai ne.
Kai ko? Kai ko?
Mu ba ma zubar da dama. Eh, in dai dama ta zo kai amfani da ita. Amma za ce ana bin ka kana gudu ka wani ɗagawa kaman ka hau doki. Eh, mu kina ana gudun mu muna shigowa haka za mu.
Watan kai dai abin da kake nufi Allah dai ya kai damo ga harawa.
Kwarai da gaske in na ci ma sai ni birgima ne tsalle.
Wannan.
A'a.
Wannan.
To ai na ga sai tsalle ake ana tumani ko kuwa?
Da ake abin da kuma to shikenan dai.
To shikenan.
Allah ya sa mu dace.
Amin dan san mai.
A mu je.
Malam ina wuni?
Lafiya galau. Lafiya lau.
Malam Aiman.
Ya na gan ku haka kuma? Lafiya? Ina za ku haka zuga guda?
Dama mun zo ne.
Dama me? Kun zo ku yi me?
Ganin ya Sayyidi Aiman Habib.
To baya ciki, ba kowa ciki, ni kaɗai ne na rige ciki. Baya nan ya fita, ya fice tintini.
To yana
To yana ina?
A'a, na ce muku baya ciki, ba kowa, ni kaɗai ne a ciki. Ya fita tintini. Dama ki ina son ganin ki. Za mu yi wata magana da ke muhimmiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Farin ciki na silari.
Baki farin ciki da gani na ba ne?
To zuwan da babu gayyata me yasa zan yi farin ciki da shi?
Saboda masoyinki ne ni wanda ba ki da kamar shi.
Naji, ni zan tafi.
Ai shi sa na zo mu tafi tare. Da za mu tafi da su ne?
A'a, mu je ka sauke ni a gida. Ni kaina yana min ciwo.
Ni fa na kula akwai abin da yake so ya canza miki. Dan Allah menene shi?
Kai ne.
Ta yaya zama ni?
Kai haƙuri, ka bari mu je gida mana sai mu ƙarasa maganar.
Me yasa sai mun je gida?
Ni gida za ni, in gidan ya maka mu yi maganar a can, in bai maka ba, na yi nan.
Duk abin da za mu yi mi nazari mauna mu duba, ko laifi da muka yi wa Rabbana.
Shikenan, mun zo inda kika buƙaci mu zo, amma dan Allah ki saki fuskarki. Ki faɗa min abin da yake faruwa, zuciyata ta ƙone, hankalina ya tashi, iris ya rage na tarwatse, saboda fargaba da damuwar abin da shiru da damuwarki zai iya haifarwa a gare ni.
Ina da tabbacin kana so na, kamar yadda na so ka a da, kuma na ji zan iya rayuwa da kai.
Sannan ina da tabbacin kana da nagarta, wanda duk inda ka nemi aji soyayyarka za ta yi tasiri. Za ka samu sama da ni a duniyar masoya.
Ban gane me kike nufi ba.
Idan ka yi haƙuri, za ka gane abin da nake nufi. Saboda dama na zaɓi mu zo nan ne saboda ka gane abin da nake nufi. Ina nufin idan labarin zuciyoyi biyu suka zama takaitattu, to ka sani dole ne a rabu.
Kina nufin in rabu da ke?
Za ka samu ai fiye da Salma.
No, ke ce kaɗai nake so. Ke nake kallo a matsayin madubi na. Ke zan ci gaba da so har zuwa ranar da wa'adi zai iso kaina. Dan Allah, ki taimaka ki ce mun da wasa kike yi. Ba zan iya ba, ba zan iya raba kaina da ke ba.
To yanda kake ji, haka nake ji a kansa. Ka yi haƙuri, ka karɓi ajin da ƙaddara ta zaɓa maka. Ni kam na gode da soyayyarka, kulawarka da kuma mutuntawarka.
Ba zai yiwu ba, ba za ki auri kowa ba sai ni. Duk duniya ni ne na fi kowa dacewa da ke.
Ni na san wata rawa yake takawa a rayuwata. Don Allah ka yi haƙuri, ba na so na sake ganin ka a cikin duniyata. Ka yafe min, ka nemi wata please.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jigona, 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 jigona,
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa angon Labiba. Mijin Aisha.
Masha Allah.
Maraba.
Yawwa, ya kike?
Ya aikin?
Alhamdulillah. In ce ko dai mutumiyar Maimuna bata zo ta da miki ba, na halinta da surutu.
Ko ɗaya wallahi, hasali ma na ji daɗin zuwanta. Kaga ka taya ni godiya, ta kawo min kyautar sarƙa.
To. Allah saka mata da alkhairi.
Amin. Ka san me?
Sai kin faɗa.
Ta dafa mana abin da muka fi so.
Wai saka ta? Ina fata dai ba ke ce kika ce ta muku.
Wallahi ba ni na saka ta ba, hasali ma na hana ta take wai kar ka je ka dawo daga aiki a gaje ka zo ka ce za ka shiga kicin ka yi abinci.
In dai akan ki ne, ba na buƙatar ta yin wata akan aiki na. Wai sa ta ta yi? Wannan aiki na ne. Ni ya kamata na ci gaba da ɗaukan ɗawainiyar ki har ƙarshen rayuwa.
Don Allah ka yi haƙuri. Duk laifina ne, ka yafe min. Yau ɗaya a dalilina na ga ɓacin rai a fuskarka.
Babu kuma mace ta gari, ba ɓacin rai ba ne. Kawai dai akan ki ba na so ne ya samu lada akan aikin da ya kamata a ce ni na same shi.
Ka tabbatar babu komai?
Jigona, jigona.
Wannan shine abin da na faɗa kuma shine abin da nake yi.
Na gode sosai, Allah ya bar mu cikin aminci da ƙaunar juna.
Amin ya rabbal alamin. Ina so.
To.
Ek minute in India. One minute.
Magana nake da ke fa.
Me yasa kake so ka takura min ne?
Saboda lalle ba za ki bar ni ba. Ni ne wanda za ki aura. Wannan alƙawari ne da na yi wa zuciyata. Zan ba ta ke na har abada. Saboda ke ce sanyin idaniyata.
Ba zan aure ka ba. Hakan kuwa yana nufin ko da kai ne autan maza. Ba zan zauna da kai ba.
Za ki aure ni, ki rayu da ni, ki zauna da ni, kuma ki mutu da ni.
To ba gaskiya ba ne, wannan baitin waƙa ne kake yi.
Gaskiya ne, don haka ki gaggawa korar shaiɗanin da ke cikin zuciyarki. Kar su halakar da ki.
Kai ne babban sheɗanin da zai cutar da ni, kuma ya cutar da kansa. Tun da na gane tsayuwa da kai ɓata lokaci ne, na fita daga sabgarka.
Ba ki da hankali ne, marinsa fa kika yi.
Marinsa ne Hajiya, kuma zan ci gaba da marinsa. Idan har ya ci gaba da kwatanta min abin da ya yi yanzu.
Ai daman duk wanda ya sa kansa cikin soyayya, tamkar ya sa kansa cikin jarabawa ne. Sakamako ɗaya zai samu a cikin biyu, ko dai ya nasara ko dai ya asara. Sai dai ni a gare ni ban ɗauki haka matsayin asara ba, domin da yawa Faɗuwa cikin soyayya nasara ce a buri na gaba.
Me kake nufi?
Ina nufin ina nan akan bakana. Babu abin da zai canza sai dai idan an canza. Zan ci gaba da kasancewa a tare da ita da kiyaye duk wani abin da ba ta so. Zan so na zama na ɗaya daga cikin wanda za su zama silar farin cikinta, tsayuwar hawayenta da kuma nasararta a rayuwa. Na ɗauke ta a matsayin ƙanwata, domin duk mace kallon haka nake mata. Zan ci gaba da bata kulawa irin wacce ƙanwa take buƙata a wajen yayanta. Ki kula da kanki ƙanwata. Ina miki fatan alheri.
Ka gaida Hajiya Amina.
Gurguwar fahimta ta sanya na yayin da ban zata ba, duk abin da za mu yi mi nazari mauna mu duba, ko laifi da muka yi wa Rabbana za mu tuba. Kyakkyawar niyya kan aiki tana sanya ci gaba. An faɗa hali jari mai kawo riba babba.
Salma, me yake damunki?
Ni babu abin da yake damuna.
Akwai abin da yake damunki, ai ba haka kike ba.
Hajiya, ba na son ganin sa ne, da haka kawai ya ƙyale ni.
Biki isa ba, ina so ki sani idan mafarki kike yi ma to ki farka. Idan tunani kike yi to ki daina. Shi za ki aura. Wannan umarni ne ba shawara ba.
Auren dole zaki min, Hajiya?
Na gaji da halinki ne. Ke ya kamata ki bi ni ko ni ne zan bi ki, Salma? A gabana fa kika mare shi, biki ji kunyata ba. Yaron nan bai nuna damuwa ko fushi a fuskarsa ba. A ƙarshe ma ya kwantar da kansa ya yi miki fatan alkhairi. Har da tabbatar miki da cewa shi ɗan halas ne. Ashe ya san abin da yake yi. Salma, tun muna shaida juna ni da ke. Ki fidda duk abin da yake damunki a ƙasan zuciyarki. Ba ki da miji sai shi, kina ji na ko?
Wallahi ni ba zan aure shi ba, dan ba na son shi. Ba zan kuma zauna da shi ba, dan ba na ƙaunarsa. Ni ba zan rayu da shi ba, mutuwa zan yi.
In da ki mutu so dubu kuma ki dawo duniya. So dubu za a tabbatar da aurenki da shi. Wannan ita ce matsayata.
Ba na son shi. Hakan yana nufin ba zan aure shi ba har abada.
Na rasa ya zan yi har na furta soyayya a karɓa. Da zan samu san abin da nake so kawai na taɓa. Idan kana neman so ka tsunduma cikin taba.
Suhaib, kana nufin kenan da ta mare ka ba karama ba?
Rama daidai yake da rusa soyayya ta a gurin Salma Kabir, dan haka ba zan iya ba.
Ko da baka yi haka ba, ba za ka taɓa samun ta ba. Me yasa za ka bari ta ci mutuncinka?
Cin mutunci, in dai wannan kake kallon cin mutunci, na ƙudiri aniyar ɗaukar wannan cin mutunci na har abada.
Wannan ita ce kalar soyayyar taka?
Ƙwarai kuwa. Ita ce kalar soyayya ta, kuma da ita nake tunƙawo na. Sannan ina jin daɗi na a haka.
Kenan za ka ci gaba da fuskantar barazanar farin ciki a tare da ita.
Ƙwarai kuwa.
Suhaib, ba za ka iya ba.
Zan iya.
Ba za ka jure ba.
Zan jure.
Ba za ka samu ba.
Zan samu. Ka bar ni kawai idan ba za ka iya min fatan alkhairi ba. Kowace soyayya da irin nata ƙalubalen. Ni wannan shine nawa ƙalubalen. Kuma na karɓe shi, zan alkinta shi domin ya dace da ni.
Shikenan. Tunda kai haka kake gani a matsayin haskenka, sai ka je kai ta yi. Wahala ce kuma kai ka ɗora wa kanka, kai kaɗai za ta dama.
Na ji, ka bar ni kawai tunda wahalar tawa ce ba taka ba.
Zuciya ta kan rasa nutsuwa da zarar so ta karɓa. Ta saka kai kawo da nazari gun wanda ka zaɓa. Na rasa ya zan yi har na furta soyayya a karɓa. Da zan samu san abin da nake so kawai na taɓa.
Idan kana neman so ka tsinduma cikin tababa, wishin za a karɓa ba ka suna ce jigona. Jigona.
Na kwana ya sai.
Lafiya lau.
Makaranta za ka je kuma ni ma hanya mu je in rage maka hanya.
A'a, je ki kawai. Na gode.
A'a, saboda me? Mu je mana.
Wayar Allah ba ke kai ni makaranta ba, ba damuwa zan samu ni ma insha Allah zan samu abin hawan da zai kai ni kake damu. Na gode sosai.
Idan Allah ka zo mu je. Dan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai fa kake yawan gaya mana cewa mu dinga yafa laifi idan an mana kuma dinga mantuwa.
Shikenan mu je su.
Jigona, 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 jigona.
Ya sayyadi?
Na'am.
Jiya ban san sanda ka tafi ba. Ai jiya ma ni na so in kai ka gida.
Kar ki so ma ɗora wa kanki haka.
Me yasa?
Ba na son wani ya dinga yin hidima a kaina. Na fata za ki fahimce ni.
Na fahimce ka, amma ba za ka taɓa zama nauyi a gare ni ba.
Ina dai faɗa miki ne saboda ki kiyaye.
Na gode. Ya sayyadi? Ko dai har yanzu baka daina fushi da ni ba ne? Idan abin da ya faru da ni da kai ne a baya, ka yi haƙuri, na gane kurena.
Gane kure ba shine ainihin tuba ba. Tuban da za ki yi tawbatan nasuha, wanda kika tuba ba za ki sake maimaita abin da kika yi a baya ba, shine abin da ya fi dacewa da ke.
Na gode sosai.
Ki gode wa Allah.
Da zan riƙe wanda na zaɓa har na ce da shi jigona. Zuciya ta karrasa nutsuwa da zarar so ta karɓa. Ta saka kai kawo da nazari gun wanda ka zaɓa. Na rasa ya zan yi har na furta soyayya a karɓa. Da zan samu san abin da nake so kawai na zaɓa. Idan kana neman so ka tsinduma cikin tababa. Wishin za a karɓa ba ka suna ce jigona. Kullum tunani na muraya tare karmiyo nisa. Mi zama na ƙauna wanda cikinsa babu sa'insa. Farin ciki nishaɗi mi gino birnin so mu dosa. Zan ba da ajiyar rayuwar da so ciki kawai ta kunsa. Bana ganin aibu ga wanda zuciya so ta ɗarsa. Tabbas zai ƙi wuce ya kasa nutsuwa sai biyarsa. Ina ma ina ma zana fahimci so duk wuyarsa. Da zan riƙe wanda na zaɓa har na ce da shi jigona. Zuciya ta karrasa nutsuwa da zarar so ta karɓa. Ta saka kai kawo da nazari gun wanda ka zaɓa. Na rasa ya zan yi har na furta soyayya a karɓa. Da zan samu san abin da nake so
Gaskiya Salma bala'i ce. Duk wayan su da sarkin wayo sai da aka kama shi.
To ai dama tsuntsu mai wayo a wuya ake kama shi.
Ai dama kawai jin sa muke, shi ya isa ya ce baya son mata.
To ba gashi yanzu ya faɗa tarkon Salma ba, kuma ya rufta rub za ta yi da shi.
Allah sarki, ne har ya ma fara bani tausayi.
Wallahi ni kaina haka.
Ta aje wannan maganar kawai, mu koma maganar mu da muke ta.
Wallahi na ce mun ba mu haɗu da ke ba ne tun rannan ma da na shigo school ban ganki.
So kawai na taɓa. Idan kana neman
Ka mutumin.
Ha, kuya haka ne?
Ashe kai da mutuniyar ne.
Ai kai da mutum ce na ga kun shigo.
Ka faɗa da ka faɗa.
Ana tare.
Wa kenan?
Abokiyar rigimar taka mana.
Malam Aiman. Kai fa abokinmu ne. Abokinmu kuma amininmu. Amini kuma yana nufin dan uwa. Ko ba ka ba ne a musulunci? Eh fana kaga Malam Aiman, a mai da komai cikin sauƙi, ka ɗauki rayuwa yadda ta zo, abu ne mai sauƙi, ba za ta fawa a ciki.
Wato yan uwa, abin da ya bani mamaki da ku. Kenan kuma kun shiga sabuwar sana'a ta sa ido. Wannan bai dace da ɗabi'un malamin makaranta ba. Ya haka? Ai zato zunubi ne. Kuma ku a matsayin ku na malamai, ai falle kul hairan aure sumut. Ya kamata ko ku faɗa alheri ko ku shiru.
Ai mun faɗa alkhairin, ai shine muka faɗa.
Ina zuwa.
Eh.
Akwai abin da ya fi wannan alkhairi ne?
Babu.
Wato wannan al'amari ai yanda ya faɗa ɗin a bishi yadda ya zo ɗin a bishi.
Yadda ya zo, rayuwa ce, ka dinga yi fawa zuciyarka ruwan sanyi, cool down. Eh.
Kaga. Ban ji daɗi ba, ni ina da abin da zan yi yanzu na shigo. Ku ku je ku yi naku. Assalamu alaikum.
Mutumin fa ya faɗa.
Ya faɗa.
Ya faɗa tsundum. Eh, kace kace.
Wai dariyan me kuke min kamar kun samu mahaukaciya?
Ba dariya muke maki ba, murna muke taya ki.
Murnan me kenan?
Samun abin da kike so mana.
Kamar yaya? Ban gane fa abin da kuke nufi ba.
Na ga tare ma kuka shigo da shi, kuma ke ce kika tuƙo shi, kika kawo shi har cikin makaranta. Ai abin a yi maki a yiriri ne.
Munafurci kuka koma kenan?
Idan ma munafuncin muka yi, ai ba laifi ba ne ba, tunda munafuncin ki muke yi. Kuma kin ga ke tamu ce, kamar yadda muke tsammanin shi ma ya zama naki. Kuma ba mu da labari. Wai ya aka yi aka haihu a ragaya?
Kun ga, dan Allah ku ƙyale ni. Bana cikin yanayin magana.
Ba gaskiya ba ne, kina cikin yanayin farin ciki. Don haka kina cikin wannan yanayin, kowace amsa za ta iya samuwa daga gare ki.
Haka dai kuka ce. Ku canza hali, don san wannan halin bai dace da ku ba.
Soyayya? Ba na tsammanin haka.
Tuwo ne a idonki? Ki buɗe idanunki da kyau. Idan ma ba soyayya bace ta ƙullu, to ita ce take shirin ƙulluwa. Domin dukkanin wasu alamu sun daɗe da bayyana haka.
Ku dakata, ku dakata. Ina da wata shawara.
Wata irin shawara kenan?
Na sai barka da fitowa.
Barka dai.
Ina wuni?
Sannan ku.
Yawwa.
Na gaja. Lafiya dai?
Dama tambaya ce muke so mu yi. Mun tambayi Salma ta kasa ba mu amsa, shine muka ce bara mu zo gurinka, mun san ba za ka mana ƙarya ba tunda kai malami ne.
Ke ba na son hauka da Allah. Me haka? Me kuke so ku tambaye ni da kuke, me alaka ta da Salma da za ku tambaye ta ku ce ku samu amsa ba gunta za ku da guri na?
Wai mun gan ku ne kun shigo tare kai da Salma, shine muke so mu ji dalili.
Idan Allah ka kuma hauka, irin iskanci ne wannan, kuma wani irin amsa ce ba ku samu a gurin ta ba sai kun zo guri na ku tambaye ni.
Ya sai dai ka yi haƙuri. Mun ga kai kake gaya mana ƙala Allahu ƙala Rasulu.
Sallallahu alaihi wasallam. To kuma ni na kasa gane. Da Allah kai ku, da Allah ku bar gurin nan da Allah. Wannan wurin hauka, da Allah ku ta Allah.
Allah baka haƙuri.
Da Allah ji shashanci.
Ya haka ma mun samu amsar da muke so.
Kai? Wannan wace irin yarinya ce ne ko cu ne ta zo ta sake min kuma? Daga shiga mota?
Ashe haka mutumin ki yake da saurin fushi?
Wa kenan?
Ya Sayyidi Ayman Habib.
To ku ta aka yi ku gane haka?
Za mu baki labari. Amma ni kam wai dan Allah wa muke jira? Na ga Saudat tun ɗazu sun wuce.
Kun ga akwai wanda muke jira kuma sai ya zo za mu tafi.
Zuciya ta karrasa nutsuwa da zarar so ta karɓa. Ta saka kai kawo da nazari gun wanda ka zaɓa. Na rasa ya zan yi har na furta soyayya a karɓa. Da zan samu san abin da nake so kawai na taɓa.
Wai daman ya sai kake jira?
Ke ma dai kya ga abin da na gani.
Duma cikin tababa.
Kai nake ta jira ka zo mu tafi.
Mu tafi ina?
Gida mana.
Wani gida kenan?
Gidanmu.
Me ya faru zan je gidanku?
Ina so in gabatar da kai a matsayin wanda zan aura.
Ke? Riga ce ni da aka kasa a kasuwa?
Jigona.
Ko kayan miya ne ni da aka kasa don siyan ire-iren ki?
A'a, lu'u-lu'u ne kai mai daraja, shi yasa na ɓata lokuta da dama don in tabbatar maka da haka.
Ke, don Allah, ki dakatar da wannan wasan kwaikwayon naki. Ya kamata ki san cewa dukkan ƙwarya ta gari tana ragaya.
Na sani, amma don Allah ka taimaka ka tafi da ni, kar ka watsa buƙatata. Na tabbatar ƙawayena za su min dariya.
Salma Kabir kike ko? Na tabbata biki san tarihina ba. Da kin sani, da kin ƙyale ni.
Ni ko duk yanda tarihinka ya kai ga muni zan haɗiye shi. Son ka fa nake, kuma ban san dalili ba. Ina so ka zama min inuwa kuma rumfa wadda za ta tare min zafin rana. Wataƙila kai ne addu'ar da na daɗe ina yi, sai yau Allah ya amsa min. Don Allah, ka rufa min asiri.
Shikenan, na amince. Sai dai yanzu tafiyar fa ba taki bace, tawa ce. Ni zaki fara rakawa.
Na amince.
Jigona, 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 jigona.
Aha, ba dan Allah Alhaji, yanzu dan Allah ina fama da kaina na adana lemona shine zaka zo ka salallabo ka ɗauka ka shanye min.
Haba Sahura, kai da kaya adin mallaka wuya ne. Lemon Real Fresh naki aina mu ne. Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo, birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya. To salamu alaikum.
Ba dai har fita za ka yi ba.
Na gaji tun da na dawo ƙasar nan bani da mota. Tuburbuɗuwa nake, don haka ni yanzu zabura zan yi tafi siyan mota kai tsaye.
Ga Alhaji, na gano bakin zara. Duba nan.
Mota.ng?
Ƙwarai kuwa.
Mota.ng shine maganin mai ruwan ido akan buƙatar motar hawa kowace iri domin sauke manhajar mota.ng ku kuma fara amfani da ita nan take.
Assalamu alaikum.
Ba dai har ka siyo motar ba.
Mota.ng kenan cikin sauƙi gashi har na mallaki mota. Duba ki gani.
A yanzu haka ba kwa buƙatar zuwa kasuwannin sai da motoci domin ga kasuwar mota.ng a tafin hannunku.
Wannan shine gaskiya. Ni ma da yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce na siya mota.
Wannan abu ne mai sauƙi a mota.ng, abin da ka zaɓa shi zaka gani a zahiri.
Masu buƙatar siye da sayarwar.
Cikin minti 1 za ku iya zaɓen dukkan motar da kuke buƙata tare da kiran nambar wayar mai motar a shafin mota.ng. Da duk wanda yake buƙatar sai da motarsa kuwa zai iya ɗaukar hoton motar tare da ɗorawa a shafin mota.ng. Ko kuma a tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Madalla da mota.ng domin gani ya kori ji.
Ni fa tun da nake da shi ban taɓa jin ya ce min yana haɗa kayan lefe ba. Har ce masa ne a ɗaga bikin nan amma ya ce min a'a.
Salamu alaikum. Sannan ku da zuwa. Lafiya lau, alhamdulillah, lafiya lau.
Ya nake jin hayaniya, baƙi muka yi ne?
Kamar lefe aka kawo.
Lefe?
Bismillah, bismillah, wuce. Alhamdulillah.
La, wallahi mama da gaske masu kawo lefen nan ne.
Mun gode maka.
Ƙawata na yi miki murna. Ashe da gaske ne.
Da gaske ne mana.
Da gaske ne. A Mudassir and Brothers da naira 750,000 kacal za ka iya haɗa cikakken lefe, sai dai kawai ka ɗauka.
Ka fidda ni kunya.
Ai na gaya miki ki kwantar da hankalinki, sai na cika miki wannan alƙawari insha Allah.
Allah ya ƙara arziki.
Daga mu da Tex sai gidan amarya.
Menene ya shigo da ke makwancinmu ni da matata?
A ranar da na fara kwana a cikin gidan nan, zuciyata ta riga ta kamu da ƙaunarka.
Yaya kina matsayin matar abokina amini na? Dai! Dai! Ahmad ya kake so ne?
Kamfanin Mai Gadon Zinare Production sun shirya tsaf don gabatar muku da wannan shiri na Matar Aboki.
Kiran da na fara ganin ki nace ina son kiran da muka fara haɗuwa kenan, na rubuta a diary na ban manta ba.
Duk wani abun da ka gani, shirin Salma ne matarka.
What?
Abokin barawo ai barawo ne.
Ƙarya ne.
Kada ka bari Salma ta ji.
Matar Aboki.
Ga inda zaki samu mu samu, kike mana wani magana
Dukkan abubuwan da kike gaya min ba gaskiya ba ne, yaudara ta kike.
Duk da ɗan adam ya kasance tamkar hawainiya. Yau fari, gobe baki.
Ni wace shawara zan
Ba na fatan zaka aikata min haka ko da ko ta rana ne.
In akwai abin da ke damunka, ka gaya min sai mu nemi solution tare a matsayina na matarka.
Ba da mace irin ki miji yake samun mafita a cikin gidansa ba.
Kana da dama, gidanka ne, zaka iya koranta. Kar ka sallame ta tafi da gidan.
Kai fa magidanci ne, kuma aure kuke da ita. Ba ka daraja aurenka.
Matar aboki.
Ina ka je? Ina ka shige? Baka dawo ba. Idanuwa na sun ƙosa, sun gaji da zaman jiranka. Don Allah ka dawo ɗan baiwa na.
Me yasa zaka dinga waya da mace, macen ma matar aure?
Matar aboki.
Matar Aboki. Ɗaukar nauyin shirin Bilkisu Lawan, shiryawa game da bada umarnin shirin Ali Rabiu Ali Dadi.
Lokaci yayi da zaka yaye hijabin da yake tsakaninka da Kubra. Zuciyata ta kasa natsuwa.
Ban san cewa ke ɗaki ne wacce babu ƙofa a cikinta ba.
Me kake nufi, Ahmad?
Kin manta da cewar kin gaya min ki haihu da ni abin kunya ne? Shine yanzu zaki zo kina gaya min cewar wai kina ɗauke da juna biyu?
Maha'inci, mayaudari, munafiki kawai ɗan iska.
Wannan shiri zai dinga zuwa ne a tashar Mai Gadon Zinare TV da ke kan manhajar YouTube. Ku dai kada ku sha'afa ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Matar Aboki.